To masu kallon mu a daidai wannan lokaci, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na Tattaunawa. Shirin da kan zo muku kai tsaye daga wannan tasha ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin da ya saba gayyato 'yan siyasa da masana harkoki daban-daban, inda muke tattaunawa da nufin ilmantarwa ko faɗakarwa, har ma da nishaɗantar da ku masu kallonmu a wasu lokuta. Sunana kamar kullum Umar M. Gombe, wanda na saba jan ragamar shirin. To a yau a cikin shirin za mu yi duba ne akan wato dambarwar siyasa ta jam'iyyun adawa da kuma ƙalubalen da ke tattare da zaɓukan 2027 da ke tafe. A daidai wannan lokaci da aka riga aka kammala zaɓukan fidda gwani na kusan dukkanin jam'iyyun da ita hukumar zaɓe ta INEC ta tantance su kuma ta amince da su, duk da cewa akwai waɗansu jam'iyyun da suke da rigingimu na cikin gida wanda ita hukumar zaɓe ta INEC ta karɓi wani wato sunayen 'yan takara na wani ɓangare kuma ta yi watsi da na wani ɓangare. Kamar haka ya faru a jam'iyyar ADC, wacce aka karɓi ɓangaren David Mark, aka kuma yi watsi da ɓangaren Nafi'u Bala, wanda yake ikirarin cewa ma shine sahihin shugaban jam'iyyar. To a kuma jam'iyyar PDP ma haka lamarin yake, wanda aka karɓi shugabanci na ɓangaren wato Abdullahi Muhammad, wanda kuma ake ganin kamar ɓangaren Wike ne, inda kuma aka yi watsi da ɓangaren Tanimu Turaki, wanda kuma ma har sun tsaida tsohon shugaban ƙasa Goodluck Ebele Jonathan a matsayin shine wato ɗan takararsu na shugaban ƙasa. To wannan dambarwa dai tana nan. Akwai jam'iyyu daban-daban na adawa wanda suke fafatawa a jihohi a daidai lokacin da ake ganin ma yaƙin neman zaɓe ɗin tuni ya turnike, duk da cewa har kawo yanzu ita hukumar zaɓe bata wato ba da izinin a fara yaƙin neman zaɓe ba a ƙasa na fuskantar wato zaɓukan watan Janairu da na Fabrairu, wanda za a gama zaɓukan shugaban ƙasa da na gwamnoni da 'yan majalisar dokoki na jihohi da kuma 'yan majalisar tarayya da na sanatoci baki ɗaya. To a yau, kamar yadda na bayyana, za mu kalli wannan maudu'i na jam'iyyun adawa da kuma irin ƙalubalen da ke tattare da zaɓukan 2027. Wasu al'umma da tuni suna ganin cewa wannan karan to kila sai dai a yi mutum ba jam'iyya kai tsaye ba, domin duk da irin ƙaurin suna da jam'iyyar APC ta yi, wanda 'yan Najeriya ke ci gaba da kokawa game da tsadar rayuwa da ake fuskanta. To amma duk da haka wasu na ganin cewa akwai wasu 'yan takarar a cikin ita jam'iyyar ta APC wanda za su iya karɓuwa ga jama'a a wasu kujerun. To wasu jam'iyyun adawa ɗin ma akwai mutanen da ake ganin masu nagarta ne da aka tsaida su, wanda kuma ake ganin cewa a wasu jihohin ma fa ba a san macituwo ba sai miya ta ƙare. To a kafin mu in gabatar da bakon da za mu tsunduma cikin wannan shiri, mu kuma faɗa cikin shirin gadan-gadan kamar yadda na shimfiɗar a maudu'in, bari mu ɗan tafi hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo, to shirin zai ɗora. A dakace mu.
To, haka yake, masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. Kamar yadda na sanar da maudu'in shirin, wanda za mu kalli jam'iyyun adawa da kuma kalubalen da ke tattare da zaɓukan 2027, kama daga shugaban ƙasa, gwamnoni da 'yan majalisar tarayya da kuma 'yan majalisar dokoki na jihohi. To, domin tattaunawa kan wannan maudu'i, mun gayyato shahararren ɗan kasuwa kuma ɗan siyasa a lokaci guda, wato Honorable Sanusi Yakubu Tofa, wanda yanzu haka shine ɗan takarar kujerar a majalisar wakilai ta tarayya daga mazaɓar Jos ta Arewa da Basa a jihar Plateau. Honorable Tofa, barka da shigowa cikin wannan shiri namu.
Barka da Alhaji Umar.
To, madalla. Ka shigo a makare saboda hada-hadar Abuja da kuma
Gaskiya, saboda yau kuma da rikita-rikita ta fati
ta jam'iyya. To, kan kafin ka shigo na yi shimfiɗa akan rigingimun da jam'iyyun kuna adawa, musamman jam'iyyar ka ta ADC da ma jam'iyyar PDP har ma da NDC, suna fuskantar ƙalubale da yawa. Amma kafin mu shiga haka, na san kayi hirarraki da gidajen rediyo da talabijin kafin zuwanka na, amma tunda wannan shine zuwanka na farko, zan so mu san a taƙaice wane ne Honorable Sanusi Yakubu Tofa wanda ka fito neman wannan kujera, kuma me ma ya tsunduma ka a harkar siyasa ne?
To, alhamdulillahi rabbil alamin. Da farko dai Allah godiya maɗaukin sarki da ya bani zuwa wannan gidan TV mai albarka, Kaftan. Sannan kuma ina gode ma iyayena da suka bani tarbiyya da kuma mutanen constituency dina.
Na'am, masha Na'am.
Duk da dai akwai ƙalubale da ake ta bugawa a jam'iyyar, amma da long run mun ga ita INEC ta fitar da shi ɗaya ɗan takarar wanda ake kira Jamilu Lawan Datti.
Gaskiya ne.
To, alhamdulillah, sunana Sanusi Yakubu Tofa. An haife ni a ƙaramar hukumar Jos North, Basa, a wannan unguwa da ake kira Dilimi a 1980.
Da 80.
Eh, ranar 6 ga watan 6.
Masha Allah.
Ranar Juma'a. Sannan na je private school wacce ake kiranta Tauhid Private School.
A nan cikin Jos ɗin?
A nan cikin Jos. Bayan nan na je Tauhid Secondary School. Daga nan na yi daga nursery zuwa JS3. SS1 kuma na je Government College Jos a nan Zaria Road. Daga nan kuma Allah da ikonsa na shiga wata makaranta wanda ake ce mata JM Computers. Na je na yi certificate course, daga certificate course na yi diploma in law. Bayan nan na shiga aikin panel beater.
To, lalle ashe ka sha gwagwarmaya sosai.
Na shiga nan, nan ma nan ana ta yi, ana ta yi, ana ta yi. Daga nan kuma Allah ya haɗa ni da wani yakan ɗaura min shaddodi da atamfa. Nan ma haka ina shiga gida-gida ina sayarwa.
A nan Jos ɗin duka?
Nan Jos, eh. To, Allah kuma da ikonsa, muna nan wannan karatu da ne na kwamfuta, sai kasance akwai wani institution da suka zo a wannan lokaci suna son su dinga koyar da kwamfuta, saboda ba ko ina bane suke da kwamfuta.
Naji.
Suka zo suka ɗauke mu a matsayin malamai. So kuma suna ba mu, mu kanmu a matsayin mu na malamai, suna lecturing ɗinmu.
Eh, suna horar da baku horaswa,
ana mana tambihi saboda in mun je ga da zamu yi da ɗalibai. So from there kuma ana ta yi har shekara kusan 11 ina, sorry, shekara 7 ina tare da wannan kamfani. Muna zuwa makarantu, aƙalla dai makarantu suna da dama da na je na koyar da ɗalibai. Yanzu ma ɗaliban na goni ya zama ASP ma.
To, na ɗan sanda.
So kaga shekaru ba abun wasa ba ne. Kuma bayan shekaru ba abun wasa ba ne, muna nan, muna nan, Allah da ikonsa ya sa muka shiga kasuwanci. Allah da ikonsa ya yi riko da hannunmu ya mana albarka a cikin kasuwanci.
Ka dai sake komawa kasuwancin kenan tunda
Exactly. Na sake komawa kasuwanci, Allah ya sa mana albarka, muke ta bugawa. To daga bisani kuma sai muka ga al'umma da muke tare da ita, mu a matsayinmu na 'yan gari, a matsayinmu na mutanen da aka haifa a cikin wannan garin, mun san matsalolinmu, amma sai muka ja gefe muka sa waɗansu mutane suna zuwa suna wakiltar wannan wuri. Kamar kaga a lokacin da aka yi, I think if I'm not mistaken, daga lokacin Obasanjo, First Republic kenan da aka yi, akwai Sama'ila Muhammad ya zo ya wakilci mutanenmu, ya yi iya nashi. Daga nan ana tafiya, ana tafiya, ana tafiya, aka zo aka yi mutane kala-kala.
Har kawo yanzu.
Lokacin, exactly, ban yi focusing akan siyasa ba. Kuma yadda jiya ake haka yau ake. Samari Wakilcin baya wakiltuwa.
Wakilcin baya wakiltuwa. yanda
Samari ba su san amfanin siyasar da suke aure ba. Saurayi ne za ka gan shi ya gama university yana bin ɗan siyasa, iyakacin an tashi ya ba sa 5,000 ko 10,000. Why not ya neman masa abin da zai yi shi ma ya gina wa'yansu, ya samun masa aikin da zai gina wa'yansu? To alhamdulillah, akwai ciwuwuka da dama wanda in aka ce za a zauna a ta maganganu a kansu, sai mu kwana a nan ana faɗa. To amma zamani yana zuwa da canji da irin mutane masu son canja lamari. Kamar kaga ita jam'iyyar ADC, ba irin ƙalubale da ba mu samu da ita gwamnati mai ci ba, har aka samu wani gefen wani yaro da ake kiransa Nafiu Bala. Shi wannan Nafiyun ya yi abubuwansa, ya je kotu, kotu ta dakatar. Saboda menene? Domin ya hana wannan tafiya mai albarka da ta zo.
Kafin shigowar kama na yi shimfiɗa kan wannan batu.
Haka.
Wanda amma yanzu ai kun riga kun samu nasara tun da ta hukumar zaɓe ta INEC Eh, na'am.
Eh, to ai tafiya ake yi har zuwa nasarar zaɓe. So wato Allah da ikonsa, da yake Allah shi yake son ya kawo canjin, shine aka samu wannan nasara da yanzu kake magana a kanta. Kuma wato duk da haka wannan jam'iyya, ni yadda da irin tafiyar da ita da ne da shugabancinta, shi ya sa na shiga
cikin ita ADC.
Eh, amma daga bisani sai na fuskanci akwai waɗansu su problems da muke da su.
Wasu matsaloli.
Eh, shin a matsayina na ɗan jam'iyya, har in jam'iyya ba ta mun adalci ba, to ina ga mutanen ƙasa? Ina ga mutanen ƙasa? Ai kaga kana yin adalci, daga gidanka kake fara adalci. Kamar yadda shi mai girma Atiku Abubakar yake zuwa kotu ya ce kaza, ya ce kaza, ko jam'iyya ta ce kaza, abu masa kadinsa, abu kabin nan, ai adalci yake nema shi ma a wurin kotu.
Kwarai kuwa.
Don haka shugabancin ADC wajibi ne su dawo su zauna su ma 'ya'yanta adalci, kamar yadda aka yi primaries a dukkanin jam'iyyun da suke ƙasar Najeriya. Babu wani adalci da aka yi a primaries nan da aka yi.
Yanzu ba kai ka samu takara a wannan mazaɓa ta?
Ito Shekaran jiya an fitar da sunan wani, which I'm surprised.
Ka yi mamakin yadda
Na yi mamaki. So yanzu haka ina kotu, yanzu haka ina kotu. So don haka
Kuma kai ka shiga zaɓe, wanda kuma a lokacin an bayyana ka a matsayin wanda ka lashe.
Kowa ma duk garin an sani a ADC ni na ci zaɓe. Shi bai je ma zaɓe ba.
Bai ma shiga zaɓen ba.
Bai ma shiga zaɓe ba. Mutane kamar irin su wannan mutumin, wani mai sa wani uniform ɗin gargajiya, wani mutumi ana kiran shi Dalung.
Solomon Dalung, eh.
Exactly. Wannan mutumin da shi da wani ana kiran shi Kashim Imam, wanda kamar jiya ma na ji shi Dalung ɗin dara ta ci gida, sun fara fitina tsakaninsu. Wanda abun kunya ne wannan.
Duka a duka a ADC ne?
Kuma mu abin dariya ne. Exactly, Ka gani, wannan abun kunya ne. Ka fito kana cewa shi Kashim Imam ɗin kaza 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 kaza, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Shin irin wayannan manya muke so su jagorance mu? To gaskiya, magana gaskiya, su shugaba David Mark su yi hankali da irin wayannan shugabanni.
Because at the end of the day za su iya destroying din party ɗin nan wa'annan.
Za su rusa ma jam'iyyar.
Of course, za su rusa jam'iyya. Bayan da za a ce kana shugabancin mutane, kana son ka ceci ƙasa, sannan irin wayannan mutanen su dinga yi, suna da individual mutanen da suke so su kawo su party sai yadda suka yi. Shi Samuel Dalon ɗin ba ɗan takara ba ne, ina ma ya sai fom? Ai bai sai fom ba.
Bai wa sai fom ba.
Bai sai fom ba, amma aka ce an bashi takarar sanata a wurinsu. Da aka ce an bashi takarar sanata a wurin nasu, sai abin da ya ga dama yake a fatin. Akwai wata mace mai mutunci wadda ake kira Ambassador Hannatu Gagara. Ita ce state chairman ɗin wurin, wanda daga baya aka ce an yi waye waye, an yi dissolving, an yi waye, aka kawo su wani yaro wai shi Fama. Shi ma wannan yaron Fama yaron Dalon ɗin ne, suka zo suka dinga abin da suka ga dama. Shi kuma shi wancan imamin daga can sama, Kashim Imam ɗin, shi kuma yana nan ba ɗan Filato ba ne, sai abin da ya idar a ADC. Shin party gidansu ne? Ai party ba gidansu ba ne.
Shi Nan Abuja yake.
Nan Abuja yake, mutumin Maiduguri ne.
To.
Party ba nasu ba ne.
To Amma in zan maida ka baya, kafin tafiya ka kotu, tun da mataki ka ɗauka, ba a tuntuɓe ka bane kafin a canza sunanka?
Eh, gaskiya ba su tuntuɓe ni ba, ba su tuntuɓe ni ba, ban ji komai ba. In fact, har me yake da suna, legal committee suka yi abin nan, suka constituting wanda za ka kai musu ƙara, ka kai petition. In ka kai petition din, they said they will look at it. But after looking at it, what did they said?
Akan za su bincika.
They said nothing. Ba wani abu da suka faɗa. Mu kuma 'yan siyasa ne na zamani, mu yara ne na zamani.
Sai ka ga sunan
Wallahi in kai kuskure a wannan karan, ko kai waye, za mu fito gidan TV ko gidan rediyo za mu faɗa. Ba ma tsoron ka, ba ma jin kunyar ka. In dai ka cuci al'umma, sai mun zauna mun faɗa.
To amma yanzu kana da karsashi a ranka cewa kotun za ta yi maka adalci?
A to, menene amfanin kota a ranka dai? Ai dan jarida, barin gaya ma wani abu. Ai kotun Najeriya, wallahi ni ban taɓa jin ɗar a kanta ba, saboda su sun san gaskiya, kuma in Allah ya yarda doka za ta yi hannunta, kuma hukunci zai halin shi.
Ko da an riga an yi zaɓen, za ka ci gaba da bin wannan shari'a?
Sosai kuwa. Ai ban zama ma jajirtaccen namiji ba kenan. Ai in kana jin ana cewa actor ne ba da ai, to ni ne nan wallahi, dan jarida.
To amma kafin mu tafi hutun rabin lokaci, a matsalolin Plateau da kake batu na ba a ganin wakilcin da yawan wanda suka wakilci al'ummar wannan mazaɓa taka, menene babban abin da ya fi ciwa al'umman wannan yanki tuwo a ƙwarya? Na san dai akwai rigingimu na ƙabilanci ne za mu kira shi ko na addini. Ka yarda rigima addini ne yake addabar Plateau ma, kafin mu je ga matsalolin yau da kullum ko na romon demokradiyya?
No, jahilci ne.
To.
Eh, jahilci ne. Abin da yasa na ce jahilci, ai in ka lura su a State House din ko a can House of Rep din, ba musulmi ba kirista? Akwai musulmi, akwai kirista, kuma tare suke zama su yi
Su yi komai ma.
Su yi komai. Kuma bayan sun yi komai ma, in ta kama ma su zama aminan juna, wannan ya je gidan wannan, yaran wannan su saba da wannan. Sai mu talakawa da muke ƙasa, a ce kawai saboda an taɓa wani ɗan takara ko an faɗi wata magana, a je ana rikici da sauransu. Mutane, honestly speaking, ya kamata, it's high time kowa ya waye, kowa ya san abin da yake damunsa. In banda ɗan iska wanda bai da komai, shi ne kaɗai zai je na ƙone-ƙone. Amma kai da kake da abin yi, kai da ka san me ya dace, ai ina ganin kamar yadda addinai guda biyu suka nuna, kowa ya so maƙocinsa, protect your neighbor. Ya kamata a ce haka ake zama.
Amma duka ɓangarorin da musulmi da kiristan, kowa na da laifi ko rawar da yake taka wajen
Of course, ai ka san ba za a tare a ce wane ba shi da laifi ba, wane yana da laifi. Dole in za a zauna, dole za a saba. Amma almuhim shine mu fahimci juna, mu yi haƙuri da juna. In muka fahimci juna, muka yi haƙuri da juna, to in Allah ya yarda za ka ga duk waɗansu matsaloli sun kau. Kuma kaga kamar yadda ka yi bayani akan wato yadda 'yan majalisu suke gazawa, Yanzu haka akwai case da yake Plateau din na jam'iyya APC. Akwai Adamu Aliyu da wanda shi mutane suke so a wannan yanki. Kuma a shekaru da dama da suka wuce an yi 'yan majalisu da dama wanda zuwansa ya shafe duk abin da suka yi, amma saboda son rai na ubangida an ɗauko wani yaro, SLA yake ko menene, an ce shi ake so wai ya tsaya takara a wurin. To amma Allah da cikin hukuncin Allah, Allah ya nuna ma ita jam'iyya ita APC din cewa duk da ba abin da ya shafe ni ba ne, cewa mutanen wannan wurin fa sun fi yadda da wannan bawan Allah. So kaga wato wajibi ne shugabanni su dinga la'akari da wa ake ƙauna, wa ake so, kuma wane ne yake taimaka ma mutane. Ba wai mutumin da aka yi shi je kana yi ka ba, siyasa ubangida. Yauwa, ba
Kafin mu koma wannan, ina so in muka dawo daga hutun rabin lokaci za mu tsunduma batun harkar siyasar baki ɗaya, har ma da ta tarayya, da yadda kake ganin zaɓen zai kasance. Amma magana ta ƙarshe kafin mu tafi hutu, kana fatan Plateau ko Jos za ta koma yadda take a da, da muke ganin kusan tun daga lokacin jamhuriya ta farko da ta Shagari ta biyu, har ma wannan jamhuriya da muke cikinta a 1999, duka a Plateau, a Jos ake shirya manya-manyan convention na siyasa, gari mai daɗin zama da yanayi na duwatsu da zaman lafiya? Kana tunanin wannan yanayi zai iya dawowa?
To wannan abu ne wanda dukkanin ɗan adam mai hankali yana fata, wanda kuma Allah shi yake da komai, yake da kowa, kuma shi yake canja lamura. Amma fata na mu dawo kamar yadda muke, mu ƙaunaci juna, mu so juna, mu bar fitina da take ranmu. Addini Allah muke ma, kowa ya addinin sai bauta ma Allah. Sannan akwai abin da ake kira humanity. Yau in Kirista bai da lafiya, zan je in gaishe shi, zan taimaka masa. Yau in Kirista abokina ne, zai taimaka min, zai zo ya gaishe ni. To I pray for a better Plateau for us. I pray for a good living for us. And duk mutumin da yake Plateau, ina mashi fatan alkhairi.
To madalla, bari mu tafi hutun rabin lokaci. Idan muka dawo, masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu, kuna kallon yadda wannan tattaunawa take kasancewa da ɗan kasuwa kuma ɗan siyasa wanda yake ɗan takarar a majalisar tarayya daga mazaɓar Jos ta Arewa, wato Honorable Sanusi Yakubu Tofa. Za mu ɗan numfasa mu tafi hutun rabin lokaci. Idan muka dawo shirin zai ɗora. Kada ku yi nesa da akwatin talabijin ɗinku, a dakace mu. Haka yake, masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. Muna tattaunawa ne akan jam'iyyun adawa da kuma kalubalen da ke tattare da zaɓukan 2027. Muna tattaunawa da ɗan siyasa kuma ɗan kasuwa, wato Honorable Sanusi Yakubu Tofa. Sanusi Tofa, barkanmu da dawowa.
Barka da ɗan jarida.
To mu kalli wannan wakilci da kake magana, amma kafin mu kalli raunin 'yan majalisa da kake korafi a kai, bari mu kalli gwamnoni kansu, wanda sau da dama 'yan Najeriya sun sha a maganganu cewa su ke hana ruwa gudu a Najeriya. Sai kwatsam kwanan nan Shugaba Tinubu ya fito ya caccake su shi ma, inda har ya ce su daina gina gadoji da wasu manyan abubuwan da ba za su taimaki talaka ba, su mai da hankali wajen ayyuka na more rayuwa. Har ma ya ce duk gwamna a yanzu yana ɗaukar ruɓi 5 na abin da da yake samu kafin zuwan gwamnatinsa, don haka ba su da wani uzuri. In muka cire bambancin jam'iyya da ke tsakaninka da Shugaba Tinubu, ka yadda da maganansa?
Eh, na yadda. Ai adalci aka ce.
Kuma duk inda adalci yake, haka ake so. Wato babban matsalar ma ƙasar nan su ne na farko gwamnoni. Wato in aka ce yau gwamna mai kuma kishin wajensa yau zai yi asibitoci, makarantu, sannan ya samar da aiki, sannan ya ba mutane ruwan sha, sannan a gina kasuwanni ko kuma a bullo da hanyoyi na samu na kasuwanci
a jihohin.
A jihohi. Wajibi ne mutanen wannan jiha za su ci gaba, kuma za a sami innovation na abubuwa kala-kala. Amma an baka kuɗi haka kawai ka kirkiri wata gada, misali in an baka 30 biliyan kuma gada Eh, misali sai ka gina, sai ka ce ka gina gada, ka yi gada, da kai gada sai kai kuma wani dan asibiti ko wani dan abin nan, abin da ba
Biliyan 30. Wata gadar ma ita kaɗai sai ta lashe kuɗin
Yawa, sai a ce biliyan 27.
An yi
Kuma a duka duka abin da take biliyan 1 ce ma watakila.
To, amma sai a yi arin gizon wannan kuɗi.
To, wato mutane a kullum ya kamata su dinga gane wadda za su yi shine duk mutumin da yau aka ce an zaɓe ka, ka tuna cewa wakilci kake yi, kuma mutanen nan da kake wakilta ba wai ba su da hankali ba ne, sun san me suke, ƙyale ka suka yi suna kallon ka. Saboda menene? Akwai ranar da za ka yi magana a kai. Ko kai waye, ko kai musulmi ne, ko kai kirista ne, sai Allah ya tambaye ka haƙƙi akan haƙƙin da Allah ya ɗaura maka.
Mu je ga batun wakilcin majalisa, wanda ita ce kujerar da ka fito kana nema, kuma wannan ya nuna baka gamsu da wakilcin da ake yi a baya batun da ma ka furta. Waɗannan ɓangarori guda uku, da zartarwa da majalisa da kuma ɓangaren shari'a, wanne ne ya fi wahalar da al'umma? Tunda yanzu ka yi batun gwamnoni wanda suna ɓangaren zartarwa, har yanzu za a ɗora laifin ga 'yan majalisa?
To, wato duk lokacin da aka ce kaga shi gwamna yana wakilta, uba ne na jiha, shi kuma ɗan majalisar jiha da ɗan majalisar tarayya na wannan jiha, menene aikinsu? Ai doka ne asali aikinsu.
Haka ne.
Amma saboda menene? Ƙasar ta zama wani abu daban, sai ka ga an ce constituency project biliyan kaza, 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 kaza. Asalin aikin ɗan majalisa ya yi doka ne, wanda kowa ya san wannan. Shi ne shi kuma ɗaya gefen judiciary ko su kuma Su yi hukunci.
ɓangaren shari'a.
To kaga wannan three arms of government ɗin, har in aka ce an sami mutanen kirki suna shugabancin mutane, talaka ba zai wayo ni ba, ba zai wayo Allah ba.
Gaskiya ne.
To duka duka dai ni a irin tunanina kuma a yadda na fahimci rayuwa, ina ganin a matsayin gwamna na uban jiha, ya kamata a ce duk wani gwamna da yake wata jiha ya yi abin da in ya tafi har ya ƙare rayuwarsa mutanen wurin suna yabansa, suna masa addu'a. Haka ɗan majalisa a duk lokacin da yake wakiltar mutane ya yi abin da mutanensa ba za su yi alatar da shi ba, sai dai su ce da su wani ake koyi. Sannan gefen shari'a, wanda kundin kowa da komai yake hannunsu kenan, su kuma su kasance adalai. To in aka yi hakan, Allah ya yarda ƙasa za ta ci gaba.
To Allah ya sa mu ga irin wannan yanayi.
Amin.
Bari mu je maganar tarayya. Akwai gwaninka wanda yake tsohon mataimakin shugaban ƙasa, Alhaji Atiku Abubakar, a jam'iyyar ɗan takararku na jam'iyyar ADC. Akwai kuma a tsohon gwamnan jihar Anambra, wato Mr Peter Obi, wanda yake jam'iyyar NDC. Ga kuma shi madugun jam'iyyar Ta APC, wato shugaba Asiwaju Bola Ahmad Tinubu. Ya kake ganin, kake hasashen wannan zaɓuka na 2027? Yanzu APC, karkamanta, tana da gwamnoni har 31 cikin 36. Kamar ba su riga sun ci zaɓen nan ba.
Shin wa yake ba da mulki?
Allah ke bada.
To, mun riga mun ci Allah. Kuma ka rubuta ka ajiye, alfarmar wanda ya sama da ƙasa, Alhaji Atiku Abubakar shine shugaban ƙasa a shekara ta 2027.
Amma wannan karo kusan na biyar ko na huɗu ne yake neman wannan shugabanci.
Eh to,
Me yasa kake ganin yanzu ne lokacin?
Ai dan jarida, ai ita rayuwa wani lokaci sai an yi sama an yi ƙasa kan a samu abin da ake nema. Kuma ya nuna cewa shi jarumi ne wanda bai gaza ba kuma bai haƙura ba, kuma gashi har gobe hajji ba ana yi da shi. Kuma da yadda Allah shi ne shugaba. Saboda menene? Mutanen ƙasa sun gaji da irin wannan mulki na kama karya da ake. Shin a kwanan nan in ka lura, ba a taɓa wata gwamnati da ta kafa wani ministry ba na bogi wanda har shugaban ƙasa yana sa budget a cikin nata,
Ta bai sani ba ne.
wanda sun Buɗe account da office ɗin Accountant General.
To ai bai sani ba shi.
To a matsayin shi na shugaba, menene amfaninsa? Yanzu kai ne Allah ya baka wakilcin 'ya'yanka da matarka, sai aka ce ɗanka ɗaya baya kwana a gida. Kawai bayan wata 8 ko wata 7 sai a zo ana gaya ma baya kwana a gida. Shin ka zama responsible father ko irresponsible father?
To ai Gidana kamar takaitaccen waje ne da zaka iya sa ido, amma ƙasa Najeriya duka ake magana.
Haka ita ma ƙasar ƙaidajejjiyar wuri ce a wurinsa. Saboda menene? Ai shi ya nema, Allah kuma ya bashi. Kuma da Allah ya bashi duk abin, hatta kiyashin da yake Najeriya a ƙarƙashinsa yake, wajibi ne ya sa ido a kai.
To babu uzuri akan wannan.
Babu wani uzuri.
Amma ya ce a yi bincike kuma a yi hukunci.
To a yi binciken.
Idan an samu.
Muna sauraro mu ji binciken. An mu 'yan ƙasa ne ko?
Eh, amma ina so ka koma baya ka gaya mana hanyoyin da shi Atiku Abubakar zai lashe wannan zaɓe, domin na san za ka yi maganan jihohin Arewa, amma akwai kudanci fa, wanda ɓangaren Yarbawa fa ga dama gwaninsu kuma shine shugaban ƙasa. Sannan akwai ɓangaren Ibo wanda kuma yanzu Peter Obi ya fito a wajen, inda Atiku yake samun ƙuri'u da yawa a waɗansu shekaru. A kudu maso kudu nan ma dai ana ganin kamar ƙuri'ar Kiristoci za ta yi amfani shi Peter Obi, tunda mun ga zaɓukan 2023 da suka gabata. Ta ina ne Atiku in ya ci Arewa, kila ka kaddara ya fi kowa ƙuri'u a nan, ta ina zai samu inda zai cika daga kudanci?
To ayin kana magana, ni ana magana Kirista ko Musulmi, sai in dinga ganin kamar ba siyasa ake yi.
Oh, to amma a zahiri kuma kamar haka ake.
Wato a'a, ina zuwa. Kiristan da ya so Peter Obi 2023 yanzu ba zai so shi ba.
Me yasa ka ce?
Saboda ya gane duk ƙarya ce, duk ƙarya ce. Sun san ba gaskiya ba ne. Haka duk musulmin da ya je Tinubu ya san ƙarya ce, shi ma ba zai yi shi ba.
Wanda suka yi Muslim Muslim a baya.
Yaudara ce aka yi. Ai akwai wani babanmu, malaminmu, da ya shi har gobe cewa yake ai Muslim Muslim.
Ta. Amma yanzu fa?
Kuma mutane kansu ya waye. Bayan da za a yi ka zo ka yaudari mutane da addini, bayan ka yaudari mutane da addini, sannan mutane daga baya su gane cewa ashe abin ba haka yake ba. To wajibi ne duk ɗan Najeriya ya sani kuma ya gane cewa in ka zaɓi abin da ya cancanta, ka taimaki kanka ne, ka taimaki ƙasa. In ka je ka bi wani aƙida wanda ba shi ba ne daidai, to za ka sake jefa ƙasa a fitina ne kuma ka jefa kanka. Don haka Atiku shine mutumin da ya cancanta a 2027 mutane su fito su zaɓe shi. Sannan shi kuma an zaɓe shi, ya tabbatar ma da mutane haƙiƙani Ya zo ne ya aiki, ya zo ne ya tausaya ma talaka, don saboda talaka yake wannan faɗa.
To.
Sannan in ka kawo maganar shi Peter Obi da Kwankwaso, wato tun daga nan ma za ka ga raunin farin jinin ADC da NDC ba iri ɗaya ba ne.
To, me bambanci?
Farin jinin ADC da APC ba iri ɗaya ba ne. Saboda menene? Allah shine lokaci. Don aka yanzu wannan lokaci ne ADC, ana so ko ba a so, a bar Atiku Abubakar ya zama shugaban ƙasa.
Amma kai ma ka faɗa tun a farkon shirin nan cewa kuna da tulin ƙalubale na rigingimun cikin gida a jam'iyyar ADC nan.
Duk za mu gyara. Eh, za a gyara.
Shi Nafi'u Balan zai haƙura ko kuwa?
Ai Nafi'u Bala tuntun an yi fancakali da shi, ai mun gama da shi. Waye Nafi'u Bala? Ai yanzu ana magana ne ita jam'iyya ta dawo ta sa idanta akan 'ya'yanta, sannan duk wanda ya dace ta mashi adalci, ta masa adalci, amma kada ta bar gidanta ya wargaje. Kiran dama kawai da na yi kenan.
To, shi Kwankwaso baka ɗauka ɗan siyasa ne da zai tasiri ba arewa?
Ah, ai Kwankwaso cikakken ɗan siyasa ne, mu uba ne a gare mu. Kuma wato arewa dai, kai ka sani, ni na sani, baya da za su yi su Peter Obi. Ba mutumin da zai wani Peter Obi a arewa.
Ko da dan Kwankwason ne?
Eh to, akwai tsirari da za su yi don Kwankwason, amma dai ba zan ce duka za a zauna a yi shi. So kuma wato kamar yadda siyasar ta zo, ta zo ne kamar is so dicey. In ka lura, APC tana da irin rawar da take takawa, NDC din tana da irin rawar da take takawa, ita ma ADC din tana da irin rawar da take takawa.
Wato manyan dawaki, takarar manyan dawaki ne.
A zuciyar talakan Najeriya yanzu babu wani mutumin da suke ganin zai fitar da su daga cikin wannan kangi, shine Atiku Abubakar.
Atikun nan fa ya taɓa zama mataimakin shugaban ƙasa a baya, kuma an yi ta ganin cewa akwai rauni da wasu kurakurai da ya yi a wancan karan. Me yake baka cewa zai zama?
Ai Dan adam ne, ai dan adam ne, duk dan adam ai ajizi ne. Kuma bayan ajizanci, ai bari in gaya ma wata magana, bayan ajizanci yanzu wataƙila ya kwanta ya tashi ne ya ga eh, a bayana ya kuskure, yau bari in gyara kuskure na wanda har na gama rayuwata 'ya'yan Najeriya da jikokin Najeriya za su dinga tunani. Ai sai ka yi kuskure kake gyara. Ai mumini kenan, ai mumini ne zai kuskure ya gyara.
To.
Ɗan jarida.
Eh, amma bari in kai ka ga shi Atiku Abubakar ya ce wa'adi guda zai yi, haka shi ma Peter Obi ya ce wa'adi guda zai yi ya ba da mulkin nan. Wannan alkawari wasu 'yan Najeriya na nuna shakku a kan ta, wasu na ganin kawai a magana ce kawai ta kanzon kurege.
Eh to, shi dan adam yana da son duniya, sannan in ta yi daɗi ko ya ga bai gama ayyukansa da zai yi ba, wataƙila ya ce zai zarce. Wannan kuma ra'ayinsa ne da irin tunaninsa ne, ba nawa ba ne.
Okay. Amma dai kai ka yarda a Atiku zai fidda Najeriya daga kangi ko ya ba mara kunya idan ya samu nasara?
Da yadda Allah. Ai Allah ake fara sawa, sannan shi kuma sai ka sa shi a ciki, da yadda Allah.
To, menene saƙonka ga musamman magoya bayanka a jihar Plateau wanda suka fusata bisa wannan mataki da jam'iyyar APC ta ɗauka na cire sunanka?
ADC za ka ce, ba Ni dan ADC ne, ba APC.
ADC, ADC. Kuskure ne Kuskure ne, amma da ka yi APC a baya.
A ban taba APC.
Oh, to.
Ban taba APC ba. Wato abin da zan faɗa shine, na farko, wallahi ba abin da zan ce magoya bayana sai dai Allah ya saka musu da alkhairi. Ba zan taɓa iya biyan su irin soyayyar da suka nuna min ba. Sannan na biyu, ina mai ba su haƙuri. Kamar yadda na faɗa a baya, shari'a za ta yi halinta. So kuma ba za mu janye ba sai inda muka ga ƙura ta ƙare.
Sannan na uku, ina kira ga shugabancin ita ADC ta sake zama, ta sake nazari, saboda akwai 'yan takarkari da ake ba su takara su je wurin jam'iyyun adawa su shirya da su, su karɓi wani kuɗi.
To.
Su karɓi kuɗi.
Wannan zargi ne amma.
Ba zargi ba ne, haka ake. Su karɓi kuɗi, ba za su tsaya takarar ba. Saboda menene? Ba jam'iyyar bace a zuciyarsu.
To kai baka ba da kuɗin ba ne?
Wa na ba mu kuɗi? Akwai wani mutumin da na ba kuɗi? Ai misali, abin da nake faɗa ma shine, in yau aka ce INEC ta fitar da sunanka a matsayinka na ɗan takara, saboda baka da capacity, baka da kuɗin da zaka tsaya zaɓe, sai ka je ka yi alliance da ɗaya fatin adawa, sai ka ce, "To, zan stepping muku down, nawa za ku bani?"
Oh, to na Oh, na fahimci.
Abin da nake nufi kenan. So don haka jam'iyyu ya kamata su gane su wane ne 'yan kasuwa dillalai.
Oh, to.
Ya kamata su gane.
Na.
Abin da nake nufi kenan.
To, masha Allah, muna godiya ƙwarai da wannan lokaci da ka bamu. Lokaci ya harare mu, dole mu dasa aya a daidai wannan gaba. Da fatan za mu sake gayyato ka nan gaba, watakila mu ji sakamakon kotu da kuma dai har yanzu irin a ƙarfin gwiwa ku yadda jam'iyyar ku za ta lashe zaɓe a nan gaba.
Insha Allahu rabbul alamin.
To, madalla. Masu kallon mu duka duka a nan za mu dasa aya a cikin shirin. A madadin bakon namu, wato Honorable Sanusi Yakubu Tofa, wanda yake ɗan kasuwa kuma ɗan siyasa, da muka duba wannan maudu'i tare da shi, a madadin Emmanuel da Pamelerin wanda suka naɗi wannan shiri, yayin da Febo ta sada mu da ku, a madadin hukumar gudanarwa ta Kaftan TV ɗin baki ɗaya, ni Umar M Gombe da na jagoranci shirin nake cewa mu kasance lafiya. Ma'assalam.